Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, barkanku da wannan lokaci. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wannan wata sanarwa ce a taƙaice wadda zan gabatar muku da ita, wacce take da alaƙa ko kuma ta shafi karatun da muke gabatar muku na Sheikh Rajab, wato Sheikh Umar bin Abdullah Al-Hausawi. Idan ba ku manta ba, ‘yan uwa musulmai, muna gabatar muku da tarihin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda muka faro tun daga kan Nana Khadija kuma har zuwa kuyangu da sadaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi ta gabatar muku tiryan tiryan waɗanda malam Allah ya bashi iko ya gabatar. To wannan ba shi kenan ba, akwai karatuka, ɗaruruwan karatuka masu muhimmanci, masu amfani ga al'ummar musulmai, waɗanda malam Allah ya bashi nasara ya samu daman gabatar da su. Kamar akwai tarihin al-khulafa'ur rashidun, akwai tarihin al-ashara al-mubashshiruna bil janna, sannan akwai tarihi na qisasul anbiya wanda malam duka ya gabatar shekaru sama da 10 da suka gabata. Don haka muka ga dacewar sake zakulo waɗannan karatuka na malam mu ƙara watso su cikin al'ummar musulmai, saboda a iya lurana da fahimtata, a daidai wannan lokaci al'umma tana da ƙishirwa da yunwa ta irin waɗannan muhimman karatuka na malam. Domin malam ya yi karatu, ya fayyace zare da abawa akan tarihin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wasu abubuwa na shubuhohi da aka jingina musu, malam ya ƙoƙarin warwarewa da ilimi ba da son zuciya ba, gwargwadon abin da Allah ya ba malam iko. Wanda ya je ya saurara zai fahimci haka. Sannan malam ya ba tarihin al-khulafa'ur rashidun tun daga kan Sayyidina Abubakar har zuwa kan Sayyidina Ali, kuma an samu isasshen lokaci malam ya bayyana tarihin su dalla dalla, kuma wanda babu son zuciya, ya hakaito iya duk abin da ya kamata musulmi ya sani na tarihin waɗannan manya-manyan bayan Allah. Sannan bayan haka al'asharatul mubashsharuna bil janna, wato su ma malam ya gabatar da tarihinsu, wanda in Allah ya yarda kaɗan kaɗan za mu riƙa sanya muku gwargwadon da muka samu dama, muka samu rara ta lokaci. Insha Allahu ta'ala, matuƙar muna raye, za mu riƙa jefo muku waɗannan karatuka saboda wato alkhairi da amfanin da ke cikinsu. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Sannan akwai ƙasasul anbiya, kamar yadda na faɗa, malam ya yi ƙoƙari ya ba da ƙissoshi na annabawan nan da Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, wanda kuma wato ya kawo ƙissoshi da tarihi na annabawan nan wanda ke tsaftatacce iya bakin gwargwado, wanda duk wanda ya je saurara shi ma in Allah ya so ya yarda zai samu abin amfani mai yawa a ciki. Sannan kuma ina kyauta zaton, na yi imani cewa duk wanda ya saurari waɗannan jerin karatuttuka, yake bibiyar mu a hankali, yake sauraron wannan karatu da malam yake gabatarwa, sauraro na basira, to na yi imani cewa wannan karatuka za su canja rayuwar mutum gaba ɗaya, su ƙara wa mutum nutsuwa, su ƙara wa mutum imani, su ƙara wa mutum wato kusaci da Allah, sannan su sa mutum ya ɗauki wannan shaksiyya ta waɗannan manya-manyan bayan Allah, abubuwan da ake faɗa tattare da su na sifofi masu kyau, kaman yawan tsoron Allah, kaman yawan ibada, yawan ba da sadaka, jin ƙai da tausayi, karatun Ƙur'ani, salloli da ƙarfin imani da muhim da wato da kuma wato asalin tsantsanta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda ya saurari waɗannan karatuka, yake bibiya a hankali, kuma bibiya na wato sauraro na basira, za su yi wa rayuwar mutum kyakkyawan garan bawul, za su canja rayuwar mutum zuwa ga hali wanda yake mafi kyau. Muna fatan Allah Ubangiji ya amfanar da mu baki ɗaya. Da haka yan uwa, ku bibiye mu a hankali, in Allah ya so da karatukan nan ɗaya ɗaya za mu riƙa sanya muku. Idan kun lura ma, karatukan da muke gabatarwa kamar na littafin Inna Rabbi Latif da kuma nasihu da muke gabatar muku, mun ɗan dakatar saboda muhimmanci da muka ga na Mu ci gaba da kawo muku jerin gwanon waɗannan karatuka na wannan babban malami. Allah subhanahu wata'ala ya sa mana a mizani baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.